Na yi tambaye shi akan manyan Arewa, ya ce duk su suke cinye kuɗi. In baka manta ba, har yanzu akwai shari'an Sambo Dasuki, ainihin wato maganan kuɗin makamai. Ainihin kowa ya san wannan rigima da aka yi. An zargi ainihin tsofaffin gwamnoni, musamman arewacin Najeriya, wasu wanda ainihin wato ake zargin sun ci kuɗaɗen makamai. Me za ka ce akan wannan matsalan Boko Haram? Kuma abun ya daɗe, ya daɗe, har yanzu kuma yana ci gaba da ɗaukan sabon salo.
To, alhamdulillahi, Alhaji Yahaya Haruna Barasa, ni kamar ni a wurina matsalar Boko Haram matsala ce ta gwamnati. Ba don komai ba, mu Hausawa muna cewa gwamnati ikon Allah. Kuma abin al'ajabi da ban mamaki, in baka manta ba, a satin nan gwamnan Zamfara ya fito wani jawabi, ya ce inda yana da iko a kan tsaron nan kai tsaye, ya rantse ya ce gaba ɗaya duk abin da yake faruwa a Zamfara ƙasa da cikin sati 2 zai magance shi. Ya ce kuma babu wani ɗan ta'adda ƙwaya ɗaya wanda bai san inda yake ba. Ko kana fahimta na ko? To haka yanzu Boko Haram ɗin nan babu wani ƙwaya ɗaya. Tun ana su Shekau, ana su Mamman Nur, ana su Albarnawi, babu wanda gwamnati bata san inda yake ba. Dan baka manta ba, akwai lokacin da kafin a kashe Shekau aka zo ana zaton akwai gida kamar na UNICEF ne ko na Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin Borno, ake hasashen kamar yana cikin gidan. To alhamdulillah, matsalan Boko Haram idan gwamnati ta so ya kare, to ina mai tabbatar maka insha Allah wannan abubuwa ne mai sauƙi. Kamar yadda wani tsohon sojan Najeriya Adama Shaka ya ce sun fita patrol a Sambisa, amma daga cikin Maiduguri an yi radar, ma'ana akwai tracker, ana kallon su duka. A can ake kiran su, ake ce musu ga Boko Haram nan ƙungiya guda za su zo, amma kada ku harbi kowa, saboda duk bayan da suke muna kallon su, sun zo ne su give up, ma'ana sun zo su tuba ne su miƙa wuya. Kaga su suna can daji amma ana kallon su. To saboda haka kaga waɗannan duk kafin su kawo hari da abin nan, shegantaka ce tsaba. Ku ka gane ko? Yanda ni da kai muka kunna talabijin ɗin nan, duniya ta na kallon mu, haka duk abin da suke gwamnati na kallon su. To amma menene, lokacin da aka ɗiba ne za a gama da su bai yi ba a wurin gwamnati. Dan inda ya gama da tuna da ya lokacin yayi da tuna an gama da su. Kuɗin 'yan Najeriya da ake sacewa ake zararwa ta wannan barayin, ya dace da an koma an yi facing din wani problem wanda talakan Najeriya yake buƙata. To amma tun da lokaci bai ba a wurin su, kaga shi yasa ake wani kon gaban nan kon baya. Yau Maiduguri Allah ya masa taimako, an samu wannan matsalar tun gwamnatin SAS Ali Modu Sheriff, aka zo gwamnatin mai girma mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima. To amma da Allah ya tausaya ma al'umman Borno, sai aka Allah ya ba su wannan Babagana Umara Zulum, ya zo ya jarantaka daidai da nashi irin nashi. To shi kuma kaga Hausawa sun ce wai hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, kuma yau da kullum shi ke sa amara amarya. Ma'ana a tafiyan kamar jikinsa ya yi sanyi saboda tenuwansa ta san makarewa yanzu. To kaga sai yanzu abin ya lafa, sai a ce an dawo hanyar bankin nan zuwa Bama an kashe akalla mutum 60. Kuma in ka ji gwamnati ta faɗa an kashe 60, in dai kana wurin za ka ga akalla an kashe 180. Saboda fiyo abin da ya faru, gwamnati idan ta abin alheri na ₦5 za ta faɗa muku an yi na ₦50, amma aka samu matsala na ₦100 za ta faɗa muku an samu matsala na ₦5, saboda ba za ta fito ta faɗa muku gaskiyan abin da ke faruwa ba. Ko ka fahimta ko? Kuma menene matsalan Boko Haram yanzu? Ai ba wai ba a san inda suke ba ne. Na faɗa maka, idan ka ɗan fita gabashin Borno kaɗan, kana fita za ka ga wuri ne nan kana cikin Maiduguri, amma wannan sunansa Daula. Daular nan za ka ga Boko Haram ne suke wanda kwansu suke yadda suke. Ko da sun tambaye ka daga ina kake, ka ce daga Daula, ma'ana ka yadda da gwamnatin da Boko Haram ke gudanarwa na wurin, ba wanda zai taba ka, ba wanda zai maka wani abu. Amma ka ce a ba daga Daula kake ba, to komai na iya faruwa da kai. Kuma tsakaninsu da sojojin nan ana zaune ne kamar zama amana, ba wanda zai kai wani hari, sai dai an samu wani matsala ko saɓani. Kuma menene matsalan? Soja ya koma daji, ya kama noman wake, ya kama kifi, ya fito da shi gari ya sayar. To ta ina wannan abin zai kare? Ko a ka zo da tanka na mai, zaka nufi wannan wurin, zaka ba sojoji miliyan 2 ko miliyan 3, sannan su yi maka escort a je a kai wannan mai. In ka ki barwa ce zaka kai ma Boko Haram, a zuwa kulla maka sharin da har abada ba za ka fita ba. To saboda haka wannan abu gwamnati ta san inda ake wannan abin. Menene matsalan? Asalin manya-manyan suna can ne ana ba su report, amma suna kallon abin ta tracker, sun san komai. Saboda haka shine in zan za su fito su yi aikin da ya kama ma alhakin da Allah ya dora musu na al'umma a wuyansu, su fito su yi su kare. In ba za su fito kuma su fito su tafi a haka, al'umma su ta musu Allah isa har a gama, kuma su rasa ina ne suka fito, ina za su je.
Da kai maganan kifi, Na san lokacin da muke tafiya daga Kusuri zuwa ga Fotokol zuwa Gamboru, mu yi wajen kwana da kwanaki ba a convoy, motoci ba su tashi zuwa Maiduguri ba. Daga ƙarshe idan sun tashi za ka ga akwai ainihin wato bahuna da katan-katan na kwalaye na kifi na sojoji. Za ka ji an ce kifin komanda wane ne za a kai Maiduguri.
Sosai kuwa.
Za ka je za ka ga ana ɗaukan ainihin wato da waken da kifin nan, ainihin wato busasshen kifi, za a ga wato katan-katan an tafi da shi Maiduguri, a ce kifin komanda wane ne, musamman sojojin da suke a tafkin Chadi, a Lake Chad kenan. To ya za a yi a ce soja ya zo aikin tsaron al'umma kuma ya fara kuma ya shiga harkan kasuwa? Wace irin ƙasa ce wannan?
To ai shine na ce maka albashin da za a biya soja a wata ɗaya yanzu idan ya sari wannan kwalayen kifin, nawa kake tunanin zai samu? Albashin shekara nawa zai samu a ciki? Ko ka fahimta ko? Kuma me ya haifar da haka? Saboda waɗanda suke can suna zaune ne, report kawai ake kawo musu labari, amma suna kallo fa sun sani. Ko kana fahimta na? To saboda haka shi yasa na ce maka wannan abin a zahiri ba su niyyar ƙarar da shi ba. Idan sun niyyar ƙarar da shi, an san komai, an san inda kuma kowa yake, duk wannan da an san shi. Tunda ya za a yi ku kuna Sambisa Forest, kuma wanda kwamandoji da suke Maiduguri suna gaya muku ga wasu ƙungiya na Boko Haram suna zuwa, amma kar wanda ya harbe. Duk firan da suke muna kallon su, mun sani sun zo za su tuba ne. Ko ka fahimta ko? To a haka fa ake tafiya. Wannan fa ita ce Najeriya. Soja ya koma sarin kifi, soja za a zo da mai bar wancan wannan. A baya ana kwamba sai an haɗa kamar mota 300 ko 200 ko 500 za ta fi. In baka misali, daga Gamboru zuwa Maiduguri, Akalla in an tashi da wuri ne a haɗa mota 200.
Haka. Gamboru zuwa Dikwa.
Kuma kowane mota nawa zai biya? In baka biya 10,000 ba, sai ka biya 5,000.
Zuwa Dikwa.
Kowane layi za a zuwa, kuma in kuna tafiyan nan da kun zo Dikwa tafiya ya kare, ko da ko rana haka za a ce ku kwana sai gobe.
Haka ne.
Ko ba ka ba ne? Ni ɗin nan na gaya maka, muna cikin tawaga sai ga Boko Haram akan doki da bindiga ya goya yaro a gaba. Wata mata ta kalli soja ta ce la ga Boko Haram, ce don ubanki ban gan shi ba ne, na gan shi. Haka ake zaune, yan wasa lafiya, yan kallo lafiya, wai macijin tsumma. Tsakanin Boko Haram da sojan nan babu wani mai kai monari. Kuma duk mai bin wannan hanyar ya san Lomanu. Lomanin nan shine Allah ya mushi albarkacin wannan famfo na kwakware mai ruwa wanda shanu sama da dubbai suna sha. Kana tsaye Boko Haram za su zo su ɗiba ruwan, sun gama sojoji su zo su ɗiba.
Haka ne.
Wannan ƙarya ne?
Haka ne.
Duk mai bin hanyar da ya sani.
Wannan kowa ya sani.
Eh, saboda wannan hanyar mu menene, idan da rami da ya kai tsawon yatsa na, na san wannan rami a hanyar nan. Saboda menene? Babu inda na sani a jihar Borno kamar wannan wuraren.
Kuma ko baka ga Boko Haram ba, ko sun zo sun ɗiba sun tafi, kuna zuwa zaka ga kafansu, sawunsu.
To sannan an kai lokacin da Boko Haram suna cikin ruwa ne suna kamun kifi, sojoji na tsaye suna gadin su, in sun fito da shi a raba. Kuma a wannan wurin zaka taka kifi a cikin ruwa ka ji wani bin kamar girman mutum, saboda mai shekara 7, 8 ba a shiga ruwa ba, an harba mutane, kifi ya ci naman mutane ya girma. Haka za a riƙa kamowa na hayo da su. Kuma Boko Haram bai da damar da zai kawo gari, sojoji ke fito da shi. To ta za a yi wannan abu ya kare?
Malam Abubakar, ya aka yi Baba Gana Umara Zulum yanzu ya yi sanyi? Da muna ganin sa yana zuwa ƙauyuka daban-daban daban, local government, musamman nan waje wajen jihar Borno, kuma ya yi ƙoƙari ya mai da 'yan gudun hijira da suke a sansanin ainihin wato cikin birnin Maiduguri zuwa local government ɗinsu. Haka zalika na Minawao wanda suke a jihar Marwa a ƙasan Kamaru. Yau sai gashi ana ganin wato kaman gwamna Zulum ya yi sanyi sosai, ba kaman inda ke da zafi da ba.
To ana ce maka hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, kuma yau da gobe shi ke sa kuna zaune ka ga amma da amarya. Ko ka fahimta ko? Ai yanzu akalla shekara 6n da yayi yana mulki ya nuna jarintaka irin nasa, kuma da taimakon Allah da ya samu. Amma ka duba fitan da yake a baya, shi da kanshi sono za ga yana wurin taro hata da harbe harbe fa fa, akwai sanda har ƙarƙashin mota ya kwanta.
Shi ma an kai mai hare-hare sau da dama.
Ko ka fahimta ko? To sai ya fito ya nuna cewa idan mu gwamnati mun ji tsoro, to shi sibiliya wani yanayi zai kasance? Saboda haka ko da zai rasa ran shi, babu dalilin da zai sa ya janye, babu dalilin da zai sa ya fasa. To amma kaga yanzu yau da gobe ya sa ya yi sanyi. Saboda menene? Yana cikin tenuwansa na ƙarshe, a tenuwan kuma ya ci rabi ma har da ɗan wani abu.
Menene amfanin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda yake shine mai matsayi lamba na biyu a Najeriya, a ƙasar Najeriya, kuma har izuwa yanzu suna kusan gama tenuwa ta farko, ainihin wato jiharsa Tana cikin irin wannan tashi hankali, kuma yana da cikakken iko da shi ma zai yi wani abu akan maganan Boko Haram nan.
Lamba na biyu ko?
Kar ka manta ya gama shekara 8 yana gwamna a Borno, Boko Haram ko sanyi ba ta yi ba har izuwa yanzu, kuma Allah ya haurar da shi ya kai mataimakin shugaban ƙasa, har zuwa yanzu ba abun da ya yi.
To alhamdulillah, ni abin da zan ce maka, kujeransa na mataimakin shugaban ƙasa, to gaskiya ni a wurina kallon da nake mata hulan kwano ne. Ma'ana ga kyau ga cin kai. Kai tana kanka muna kallon te kyau, kai kuma kai kaɗai ka san halin da kake ciki. Don baka manta ba, a Najeriya ana ihun matsin tattalin arziki, aka zo aka yi mashi kwaskwari ma a gida akan kusan naira biliyan 25.
Haka.
Ya ce ba zai koma ba. Ya ce gaba ɗaya gida an zagaye shi da na'urori ne, idan ya ba rasa ya shigo ya fita ma ana kallon shi. Ku kana fahimta na ko? To shi yanzu a wannan gwamnati tamkar safaya taya ce ta mota. Kaga safaya taya A'a, safaya taya ana iya tun daga Maiduguri za a yi lodin kifi, yana daura a bayan Lagos.
Ba shi da amfani kenan.
Ko ka fahimta ko? Amma yana nan baya motsi. Kaddaran shi shine, fatansa shine taya ta fashe. Idan taya ta fashe to sai a ciro shi a daura shi. Amma ba haka ba, kawai gashi shi dai yana mota ne, duk inda za a je bai da wani katabus. To tamkar haka ne a wannan gwamnatin. Ai Tinubu ya san waye shi, shi ma san waye Tinubu. A zahiri irin fawan da Atiku ya zo, kaddara ta sa Obasanjo ya bashi. Kana fahimta na ko? Irin kuma Namadi Sambo, duk da kaga ya hau mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kaga ya shiru, ai ya samu dama a gwamnatin Jonathan. To shi wannan a zahirinsa bai samu ba, amma baɗininsa mu bar ma Allah kan shi, ba mu san abin da ke ɓoye ba. Ko ka fahimta ko? Kuma yanzu haka a wannan, in baka manta ba, kwanakin baya ai taro aka yi na jam'iyyar Arewa maso gabas. Wannan dalilin ya sa ma ina ga har guguwa ta dan cinye kujerar mai gidanka Abdullahi Umar Ganduje. Ina ga kamar wannan dalili ya zo da haka. Amma kaga cewa aka yi Najeriya sai Tinubu.
A'a, ya ce ba
Misali nake baka, ai ba a faɗi kashin ba. To shi kuma sai ya nuna cewa magoya bayansa suka nuna cewa a yankin shi dan halas ne a wurinsu, suka tada wannan bore wanda babu daɗewa har muka ji mai girma tsohon shugaban jam'iyya ya ce zai yi murabus saboda sakamakon abubuwa kaza kaza. Ko ka fahimta ko? To kaga yanzu shi kansa kujeransa sai aka gane tana ƙasa tana dabo ne, ba lalle ne a tafiya da shi ba. To amma yanzu tun da ya kai barde, ba mamaki aka buga gangan siyasa muga kila an zo an tafi da shi.
Ƙasan Kamaru kwanakin baya a jihar Marwa akwai ɗaliban da suka taso daga suka je hutu Kusuri guda biyar, 'yan Boko Haram suka sace su ainihin wato a wannan hanya iyaka tsakanin Waza Da Dabanga.
Waza zuwa Dabanga.
Ainihin an ce sun shiga da su Najeriya, daga baya sun kashe ɗaya, jami'an tsaron na Kamaru sun ceto guda huɗu sun dawo da su. Me ya kamata, ya kake ganin, wani irin gudunmawa yadda da Kamaru da Najeriya da Chadi suka haɗa kai suka samu nasara akan Boko Haram, musamman wanda suke iyaka, musamman a tafkin Chadi. A yanzu kuma wannan haɗin kan yayi sanyi. Shin me ya kamata a ce jami'an tsaron wannan ƙasashen sun yi domin su samu nasara a kai?
To ka san maganan gaskiya, abin da na gaya maka, gwamnatocin nan ba su so karewan abin ba, saboda tun da aka fara yaƙin Boko Haram ba wanda ya fito ya nuna jarumi ne, kwararre ne, gwani ne, zai iya kamar Idris Deby, Allah ya ji kanshi da gafara. Kuma son da ya wannan fitan ya nemi shawarar Najeriya, Nijar, Kamaru, ya ce in dai da gaske kuke yi zan fita gobe, saboda haka ku ku buga wuta ta can, ni in buga ta nan, mu zo mu haɗa tsakiya ya gama, kowa je ya harkokin shi. Kaga sun bashi goyon baya, sun bashi haɗin kai, ba su bashi ba. Kaga zuwan da ya lecture, in baka manta ba, cikin kwana nawa akalla kusan tifa nawa ko tirela nawa ya ɗauka na sababbin bindiga, kuma ya kashe manyan manyan kwamandoji, ya kama wasu. Idan baka manta ba, a lokacin manyan sojojin safa kawai aka kashe guda uku. Amma a wannan lokacin da yake ya fito da gaske, ɗan shi Zakariya gashi nan da ran shi yana ambasadan Chadi a Abu Dhabi, ma'ana a Dubai ko, sai gashi ya sauka N'Djamena, ya ɗauki jirgin ruwa ya bi baban.
Haka ne.
Ya zo da shi aka yi wannan give and take. Kuma Idris Deby ya sauka a wannan wurin, kowa ya gani, ɗaki aka yi mashi na jinka.
Na kara na ciyawa.
A take ana gama wannan ɗakin ya kawo ya mafin, ma'ana taswira na lakcar gaba ɗaya, ya ce ma sojojin shi ku ba da wuta ta can da ta nan, kuma shi da kanshi yake ba da wata nan, kuma ya ɗauki gidan gwamnatin Chadin gaba ɗaya mai da shi wannan ɗakin jinkan. To a cikin wannan kwana uku bakwai da yi ba ga canji ba.
Tirela guda ya dawo da su na makamai.
Tireloli nawa wanda aka nuna kawai kusan guda shida ne.
Na makamai.
Na makamai. Kuma lokacin da in baka manta ba, ni da kai mun gani muna Kusuri, lokacin da Boko Haram suka zo har Dikwa sun kama.
Haka ne.
Gidan sarkin Dikwa suka mai da shi menene daula nasu.
Har Gamboro.
To amma menene, Idris Deby ya fito ya roƙi Najeriya yana so ya shigo. Sojojin shi sun zo Kamaru sun tsaya a Kusuri akalla kusan kwana 6 ko 5.
Ana tantance su kafin su wuce. Wannan ɗansa da yake shugaban ƙasan Chad ne yanzu, Allah shi ƙara mashi lafiya da nisan kwana.
Muhammad ba.
Babansa mahaifi shi ke shugaban ƙasa, amma baban ya ce mishi ba a duniya ba na rago ba ne, ba a samunta da wasa. Kai nike so ka jagoranci waɗannan sojojin da za su tafi Najeriya. Muna tsaye ni da kai, in ban manta ba, sai gashi suna fitowa a fararen motoci. Yana ɗan ɗan shugaban ƙasa, yana komanda da rawani a fuskan shi, haka ya fito ya tsaya yana daga sanda yana ce ma sojoji mu tafi. Kafin kai haka yana shigowa shi ya fara kwato Dikwa.
Haka ne.
Ya inda baka tunani a cikin kwana 3, ai Gamboro ya fara sannan ya zo Dikwa ko ya tafi Mafa.
Ya shiga Gamboro ya fara. Gamboro ya fara.
A cikin kwana 3 ina ganin sai da ya kwato local government 11 na Maiduguri.
Haka ne.
Amma Najeriya suka ga ba sa so su kara abin, suka cewa su koma baya.
Haka ne.
Suka mai da su ba. Yana ɗan ɗan shugaban ƙasa, yana komanda, ya jagoranci yaƙi. Wannan ni abin da na gani ne, ba wani ne zai ban labari ba. To shi yasa da mahaifinsa ya rasu ana ba shugaban ƙasa, na ce da gaske ne wallahi zai iya, saboda baban ba ya bar shi waya matsayin dan shugaban ƙasa ba ne dangata ba.
Ba ya bar shi.
A'a, ya hora shi, ya nuna mishi. Kuma ba gashi yana tafi da Chad lafiya lau ba. Kwanaki da aka zo Boko Haram suka zo suka irin wannan ziyatakun, still yanda baban shi ke jira wurin haka ya sauka.
Haka ne.
Ya tafi da kanshi yana shugaban ƙasa, kuma sai da ya tabbatar mai maganin abin sannan ya koma N'Djamena. To amma mu Najeriya an mai da shi yaƙin Boko Haram fili ne na kasuwanci, sa biyar ka ci 10. Ko ka gane ko in ka sa biyar za ka ci 10. To shi yasa ka ga abin ba su tashi barin shi ya ƙare ba.
Madalla Abdulkadir Hassan, me za ka ce akan ainihin wato wannan rigima? Mafi akasari 'yan Boko Haram da matasa ne, yara ne ƙanana. Kwanan nan aka kama ɗan ainihin Muhammad Yusuf a ƙasan Chadi da sauran wasu mutane guda huɗu. Domin a ƙididdiga wannan yaron, lokacin da aka fara wannan yaƙin, ainihin wato kusan an haife shi, An haife shi ko lokacin nan shekara kai dai yana dai ƙaramin yaro lokacin da aka fara yaƙin Boko Haram.
Shekaran shi 7. Shekara 7.
Kaga a taƙaice ya girma a cikin Boko Haram. Mafi akasari matasan da ake kamawa a ƙasan Chadi ko a Kamaru ko a Najeriya ɓangaren Boko Haram yawanci matasa ne. Me za ka ce a game da yadda matasa yanzu ko 'yan kidnappers ɗin nan matasa ne, a yadda ainihin wato a matsayinka na matashi yadda matasa suka shiga harkan ta'addanci gadan-gadan suka ɗauki bindigogi?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Kamar abin da ka faɗa ya barista, magana ta saurayi ce ya shiga harka ta ta'addanci ko ta kidnapping ko ta koma ta menene ne, abin baya wuce cewa rashin samun shugabanni na gari. Domin dukkan inda muka san shugabanni na gari suna tafi da samari ne akan ma matasan da suke jikinsu. Shi matashi yana da wani abu, yayin da ya zama ɗan gata, yayin da yadda zai taɓarɓare maka, yayin da ka nuna masa cewa kuma shi ba ba ɗan gata ba ne ba, amma me kuma kakka bar shi ya sakarkarce, to a nan ne zai gane cewa shi wane ne kuma ya san menene mahimmancinsa. Duk inda ka ga saurayi ya shiga ɓangare ta ta'addanci ko ta miyagun ƙwayoyi ko ta wani abu da yake faruwa, baya hana cewa zaman banza a cikin unguwa da makamantansu. Duk yayin da kake zaune guri ɗaya baka da aikin komai, dole duk abin da aka kawo maka ka ɗauke shi. Saurayi ya zauna ba sana'a, bai da abin da zai zo da zai zama na ɗan bangar siyasa, zai zama na ɗan ta'adda, zai zama na koma me kaga saurayi a ciki ba za ka ce dan me ba, saboda me ya riga ya zauna ya saki da ƙasa. Shi kuma ka sani cewa shi saurayi shi ake amfani da shi wajen yin wayannan abubuwan, sakamakon me hankalinsa ƙanan ne. Yayin da ka ce masa zo mu tafi, kawai tafiya zai, saboda me shi saurayi kullum buƙatarsa me zai kashe, me zai sa, me zai ci, waye da waye. Shi abin da yake baya ko abin da zai biyo baya duk bai damuwarsa ba, saboda me bai da dogon nazari akan ainihin ita rayuwa. Kuma sakamakon iyaye da yawa ba sa iya zama ko da yaushe su gaya wa yaransu, 'ya'ya matasa, menene rayuwa, menene zaman duniya. Akwai wani malami ba zan taɓa mantawa ba, ya ce shi sanda yana saurayi duk dattijon da ya zo garinsu sai ya je gurinsa ya ce, "Dan Allah dattijo, ba ni labarin menene duniya, ya ake zaman duniya, ya ake cin ribar duniya," saboda me ya san ya zai bi ta. Amma duk yayin da aka ce saurayi ya kasance mai zama cikin unguwa a zaune, wallahi abin da ya fi ɗan Boko Haram ma sai ya zama.
In ba ka manta ba, 'yan ta'addan Boko Haram sun fara yanka iyayensu ne kuma.
Wannan za a baka igiya Amir kenan.
An hore su akan cewar jihadi ne, jihadin addinin Musulunci ne, kuma an hore su akan cewar Idan mutum ka je ka mutu a nan, kai ɗan aljanna ne. In ka kashe kuma ka kashe ɗagut, domin ɗagutu suke cewa ka kashe ɗagutu, ka kashe arne, ainihin wato ka yi jihadi. Mafi akasari an hore su da wannan, shi yasa ainihin wato aka ce iyayensu mushrikai ne, iyayensu ɗagutai ne, suka fara ta kan iyayensu da malamansu, ainihin wato da 'yan anguwansu, ta nan suka fara. Amma ban manta ba kuma daga baya Civilian JTF, matasa da suka ga sojoji sun kasa, domin za mu iya cewa a wannan lokacin sojoji sun kasa ainihin wato koran Boko Haram. Matasan suka zama Civilian JTF a wannan lokaci, suka haɗu da jami'an tsaro, 'yan sanda da sauransu da sojoji, har ya kasance sun fidda Boko Haram daga Maiduguri.
Ai shine abin da nake gaya maka. Shi matashi in ya zauna ba sana'a ba ilimi, ba abin da ba zai yi ba.
Wannan kenan jahilci ne Ya ja su.
da jahilci. Saboda ba yadda za a yi kawai sai in nuna ma mutum sai in ce wannan ɗagutu ne, kawai samu wuta ka Ba zai yiwu ba.
Jininsa ya halatta.
Yanzu wanda zai zo cikin masallaci ya sa mutane wuta, sai ka ce wai 'yan cikin masallaci ɗagutai ne, an sa musu wuta. Ta ina abin zai yi?
An ce suna bin demokurasi ne, sun ce wai suna bin demokurasi ne.
Demokurasi haka ake demokurasi? Demokurasi kai kake ɗaukar hukunci da kanka ka yi, shine demokurasi.
Muhammad Yusuf ya ce masu demokurasi kafin.
To shi Muhammad Yusuf ka rabu da shi. Shi daman tun can, tun lokacin da ya zo da suka zauna da Dr. Idris ya ba shi shawara ya ƙi ɗauka, dole koma me zai faru.
Kasan ya zauna da Albani, haka Pantami ma kasan muƙabala da shi.
duk ya zauna Sanda Dr. Idris, Allah ji kansa, yake ba da labari, ya ce ya zo masa har Bauchi gidansa ya kawo masa ziyara. Ya gaya masa cewa wannan abun ba abu ne mai ɓullewa ba. Ya nuna cewa a'a, ai taimakon addini ne. Ya ce ba haka ake taimakon addini ba. Kuma ya ƙara bin sa har inda yake shi da ɗalibansa, ya ƙara gaya masa cewa wannan abun da za ku yi ba abu ne mai mafita ba, amma ba a yarda ba. To sai ka gaya min ina maganar ilimi take a nan? Ilimi ne babu, jahilci ya rufe musu idanuwa, saboda inda ba jahilci a kansu, kowa ya san zubar da jini ai haramun ne.
Ba ka gani akwai rashin hukunci da ba a yi ma 'yan ta'addan Boko Haram da ake kamawa? Yawanci za ka ga akwai su a Kuje, Abuja, akwai su a fursunonin Maiduguri da Borno da wasu jihohi. Haka zalika kuma wai tubabbun, akwai shekaran bara in ban manta ba, Malam Abubakar, wai har sun yi bore, wai Ba a yanka musu, Musu naman shanu.
sun yi zanga-zanga, ba sa cin nama. ba a yanka musu shanu.
Wai kenan a daji sun saba cin nama.
Ka ga yanzu wannan kamar Kamar mutum ne a kai shi gidan bursin, sai aka kamo wannan tuwon da ake kawo da miyar kuka da sauransu, sai ya dake shi da ƙafa ya ce ni ba zan ci ba.
wannan ba gata ba ne?
Kai ka san ya taki wani abu ne. Saboda ya san in bai ci wannan abincin ba za a kawo masa wani. Akwai wanda shi kuma jira yake kawai a kawo ya ci. Ka san da wanda aka kawo ya karɓa, da wanda aka kawo ya ture, ka san wane ne ɗan gata.
Haka.
Gata ne kawai suka samu daga shugabanni, saboda haka sun saka musu ragamar komai, su je su yi, sun san ba abin da za a yi musu. Saboda haka duk rintsin da ɗan Boko Haram zai shiga ko wani ɗan kidnappers ko wani mai ta'addanci, ya san yana da mai gida kuma ya san zai fita daga cikin abin da ya shiga. Shi ne kawai abu.
To, madalla, madalla, Abdulkadir Hassan. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu. Kamin mu je mu ɗauki muryan masu kallo da sauraro, ku ci gaba da turowa, za mu fara ɗaukan ku yanzun nan insha Allah. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Yahaya. Ina muku fatan alheri. Ina magana daga Maiduguri, Baga Road."
Cikin gari.
Bayan ta za,
bayan ta za ko ba.
Gaskiya wannan yaƙi ya maida Maiduguri baya sosai. Ya sa yara da yawa marayu, wannan haka yake. Yayin da wasu suka koma mabarata, Da yawa daga cikinsu sun koma shaye-shaye.
Subhanallah.
Waɗanda haka ya taka rawan gani a wajen maida Maiduguri baya, saboda da yawa daga cikin matasanmu ba sa karatu, jahilci ya yi yawa a Maiduguri sanadiyar Boko Haram. Wannan ya sa ina tunawa da wannan masifa da muka tsinci kanmu a baya. Sai na ji, ina tunawa da wannan masifan da muka shiga tsinci kanmu a baya, sai na ji na gode ma Allah a yanzu.
To, ɗan uwa, wannan haka yake. Duk wanda ya san abun da ya wuce a Maiduguri kam, ni na san Gamboru sosai, na san Maiduguri, Borno sosai. Yanda na san Gamboru daga baya bayan na koma, in ba hudojin bullet a Gamboru ba abun da za ka gani. Duk wanda ya san Gamboru, in ya shiga Gamboru sai ya zub da hawaye. To, madalla, masu kallo da sauraro, Adamu Sadu, bismillah ko?
M Kacalla ko?
Mai magana Abubakar M Kacalla daga garin Potiskum.
Madalla.
Ya barista, ina ma barka da aiki tare da mai Manyan da sauran
Haba. Shekara kusan 7 muna abu dai kullum.
Wato a zahirin gaskiya issue n maganan Boko Haram abu ne wanda ya jima ana fama da shi, wanda kuma kamar yadda kai ya barista ka lissafo, wayannan jihohi da suke kewaye da wannan jiha ba irin abun iya ƙoƙarinsu da ba su yi ba. To wato abu ne wanda aka ce maka idan da akwai wato interest na wasu mutane, ko kuma in ce maka wato akwai wasu al'umma wanda suke da hannu a cikin irin wannan al'amura da yake faruwa na rikici. Duba daga al'ummar wannan yanki ko kuma wasu waɗanda kuma ba su zaune a wannan yanki suke da hannu a cikin irin abun da yake faruwa. Dalilin da ya sa na ce maka al'ummar da suke wannan yanki shine akwai mutanen da tun da Boko Haram ta shigo suke amfana da rikicin Boko Haram da duk wani abu da zai faru na Boko Haram, saboda sun dogara da cewan sai wannan rikicin ya tashi sannan suke samun kuɗin da suke biyan buƙatar kansu, suke yi wa iyalansu. To waɗannan mutane ba yanda za a yi su so a ce maka cewan yau babu rikicin Boko Haram ko wani abu, wanda a cikinsu wanda suke amfana da faɗan Boko Haram ko wani abu na issue n Boko Haram, a cikinsu sukan iya tada wani rikicin ko su ɓallo wani abun da za a ce lalle yau ga faɗa bai mutu ba, har yanzu still yana existing a wannan area ɗin. Wanda uwa uba kuma wanda suka kawo wannan rikici yawancinsu ba mutanen da suke wannan ba ne. Ba yanda za a yi a ce a Najeriya a gagara tracing cewa ina wayannan mutanen suke. A yanzu ka fito kai bidiyo ko kai rubutu ka zagi shugaba ko wani abu, in a cikin kuratandu kake za su shiga, za su nemo ka, za a kama ka a zo a tafi da kai har Abuja.
Sosai kuwa.
Amma abun mamaki, wanda ɗan ta'adda da zai zo ya kashe mutane, ya buɗe wuta a mutane, ya shigo kasuwa, ya yi abin da zai ga dama, ya tafi, a Najeriya ba za a iya samo shi ba. Amma sai wanda ya zagi shugaba shi za a nemo a duk inda yake, ko ina ya shiga. 'Yan ta'addan nan majority an san inda suke, an san me suke, amma na ba a iya shiga a je a same su a wannan ɗinsu. To shi yasa maganar Boko Haram za a ɗau lokaci. Fatana da shawarata ga al'umma, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da dagewa da addu'a, da gwamnonin wannan guri su ci gaba da ɗaukan matakin da ya kamata su ɗauka. Amma babban mataki addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa.
Amin.
Na gode, M Kacalla daga garin Potiskum.
Madalla, mutanen Yobe State, Potiskum da Damaturu, dukan ku kun fuskanci wannan matsalolin ɗin. Na gaba.
Eyi, to ayi sunana Koji Gidau Tana, Koji Usman Sokol, Dan kiran na biyari Tanzania.
Wannan wani yare yake?
Na za ta ni na za aina su yen bulbon.
Barbarci.
Kada za bare rana.
Barbarci ne? Barbarci ne?
Eh.
To, me za mu ce? Ingila, Ingila zoro ko?
Hausa Bakwai TV. Ina muku fatan alheri. Ya barista, barka da dare, ya kake, ya aiki? Wannan masifa ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya rangwanta mana masifa. Ya kawo mana ƙarshen Boko Haram da 'yan bindiga a ƙasarmu Najeriya. Ya kawo mana shugabanni na gari. Fatan alheri ya barista, ina gaishe.
Madalla 'yar uwa, mun gode, sai dai baki faɗi daga wani gari ko wace jiha ba ko? Na gaba. To. Madalla, Adamu, wani ya zo ka iya ba mu ko? Abdulkadir Malami. Zamanin Jonathan an zargi wasu da yawa da cin kuɗin makamai. Ina ga a wannan lokaci har da tsohon gwamnan jihar Kano bai tsira ba, Malam Ibrahim Shekarau, shi kansa an zarge shi. Kanal Sambo Dasuki, har yanzu shekara da shekaru kotu ta kasa yanke hukunci, an kasa tabbatar da ma me ma ake ma zargin sa ma akai, akan maganan ainihin wato makamai da kayan yaƙi na yaƙin Boko Haram. To shin a yanzu wane mataki kake gani ya kamata a ce rundunonin tsaro za su ɗauka domin ya kasance cewar an samu nasara akan Boko Haram, kuma da sun ɓoye sai kaga kuma sun ƙara fasowa, da sun yi sanyi bayan lokaci kaɗan kaga sun ƙara dawowa?
Barista, watan ai magana mun ƙare. Menene matsalar? Sojoji tura su ake yi, umarni ake ba su ga abin da za su yi. Makami ba su ake. Kamar yadda ake ba su umarni, haka ake ba su makami. Kuma a gaya musu ga abin da za su yi, kuma a turo musu akwai shugaba a cikinsu. Akwai inda za su zo, akwai inda ko da mai ɗan abu ne ya kawo sai an ce kai harbi za ka yi. Saboda targeting ne na soja. Ana tafiya sai an ce ku yi za ku yi, in ba a ce ba ba za ku yi ba. In wani abu ya faru kai ne. Saboda haka maganar Boko Haram na su Sambo Dasuki, ai kai da kanka ka san cewa na gaya maka cewa Najeriya tafiyar da ake yi akwai masu mulki, akwai masu zaɓen masu mulki. Su sun ƙara mulki, suna bayan mulki, su kuma suke juya masu mulki su yi kaza su bar kaza. Saboda haka ubangida a Najeriya yana amfani a yanzu.
Haka ne.
Saboda haka ko me ake yi yanzu kuma menene illar wannan? Wannan maganar Boko Haram, wallahi illar ubangida ne ya kawo ta. Da babu illa, inda abu an cire wannan babu illar ubangida, da yanzu ta ƙare.
Na'am.
Da ta ƙare. Saboda akwai waɗansu mutane da suke nan da waɗansu abubuwa ake yi a karya wani saboda wannan.
Kana ga Kashim Shettima in a ce har ya gama tenuwansa Boko Haram tana nan tana ci gaba da ganuwanta a jihar Borno, ina makoman matsayin mulkin wannan aikinsa?
Kashim Shettima maganar Boko Haram ta fi ƙarfinsa.
A matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa.
National Chief Security Advisor ba Babagana Monguno ba ne kafin a zo yanzu?
Eh, kafin a zo. Saboda haka maganar me yayi?
To me Shine.
Na gaya maka fa akwai sama. Abubuwan nan watan yawo yadda ka san lala kati haka ake mulki. A lala, a coga, a zugo, a tsiko, a ce ka yanka, ka yanki iska. Shi ake yi.
Kana ga umarnin Christopher Musa da ya ba jami'an tsaro yanzu, ya ce in dai ga 'yan ta'adda su daina jiran umarni, su ɗauki mataki a kansu. Kana ga sabon umarni nan da ya ba da zai iya ɗan kawo canji a wajen yaƙan 'yan ta'adda ko 'yan bindiga nan ko
Canjin da ake ba na rufe ido ba ne?
Canjin rigar mahaukaciya ne.
Canjin rufe ido ne.
Cire mai datti a sa mai
Ka gane? Saboda mene? Yau za ka dubi fa, yau idan ka dubi matsalar abubuwan da take fara fa, da ina ruwan su Zamfara, su Katsina duk a ciki. Yanzu wani abu ne ya dawo, Katsina na da irin nasu, Zamfara na irin nasu, tsakiyar Najeriya tana da irin nasu.
Neja ma suna da kaloli daban.
Saboda haka can kuma arewa maso gabas suna da irin nasu. An riga an kawo komai, an riga ita kanta arewa an kassara ta. Saboda mene? Saboda arewa ta wayi gari a cikin 'yan siyasa. 'Yan siyasan nan kuma yanzu kowa ta kansa yake yi. Kowa ya baje koli yadda yake so ake yi. Kowa irin nasa. Tsakiyar Najeriya an kawo ƙabilanci an saka a ciki. An ɗauko wasu ƙabilu an ɗora, an ɗauko wasu menene an haɗa su faɗa. Can Zamfara su ma an haɗa wasu ƙabilu faɗa na sace-sace da waye da waye, shi kenan. Can kuma ga Boko Haram, ita kuma an kawo. Duk inda ka ga Boko Haram an sako ta, za ka ga akwai wani abu guda ɗaya. Za ka ga Ƙabilun da aka sako na Boko Haram ƙabilu ne wanda suke nan guda ɗaya, amma kuma suna da addini kala biyu. Wani ɓangare akwai Kirista, wani ɓangare akwai Musulunci. Shikenan, in aka zo sai a zo a kwashi wa'annan wanda ake ganin arna ne, a kwashe su, sai a ce wa'annan ne suka zo suka kwashe su, za su koya musu addini saboda kafirawa ne, za su musuluntar da su, suna so a yi shari'ar Musulunci. Shike don haka fa aka taso. Shikenan, sauran mutane kuma wanda suke nan idon duniya su kuma su ce eh, shikenan, ba wanda ya isa ya fito a ciki, shi musulmin arewa ya fito ya bayani a kai. Da ya fito zai bayani ce ba haka ba ne, sai a kama shi. Shikenan, da haka aka ci mutane. Yanzu an ci mutane har iya wuya. Ba wanda ya zo yanzu kullum magana yake, in an zo an magana ɗaya ake yi, magana Boko Haram magana ɗaya ake yi.
Maganan kidnappers.
Eh, magana ake, a'a, wannan tun ana Shekau, tun ana waye, an ƙare yau haka ake fama. Yanzu an dawo an ɗauko wata ƙungiya da take can Aswad, an ce ta dawo nan.
Ita ce a tafkin Chadi.
Eh, ita ce a tafkin Chadi.
Asalin Shekau Boko Haram kuma tana da Sambisa.
To, saboda haka ka gani wannan, idan ka dubi sai ka ga wa'yancan wanda suke wancan faɗan, faɗa ne wanda ya gano su da Turawa. Wannan kuma faɗa ne wanda ya gano mu baƙaƙe, an zo an haɗa shi a ciki. Me manufarsa a ciki? Saboda haka an kawo laifin wani an haɗa saboda wancan ya ji daɗin da zai zo ya kawo gudunmawa.
Madalla.
Ka gani? Saboda haka in ka ga Turawa a ciki za su ce maka ai sun zo yaƙar Aswad ne, ai nasu ne, sun biyo wani daga wani guri.
Haka.
Shikenan.
Madalla, Adamu Sado, idan fa akwai murya ka ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Alhaji Bashir daga Matar Gombe, daga nan fadar jihar Gombe. To barista, ina maka fatan alkhairi da maka fatan lafiya. Lallai bari ɗauki batun maganar tsaron nan tsakani da Allah. Tsakani da Allah wannan yaudara ta yi yawa. Ka ga dai duka daga kansu manyan, daga babban minista da shi ƙaramin minista da mai ba shugaban ƙasa shawara, duka 'yan arewa ne. Kuma an ba su ne domin a kawo ƙarshen wannan abu. To tsakani da Allah suna yaudarar mu, suna cutar mu tsakani da Allah. Da so samu ne shugaban ƙasa ya ƙwace wannan matsayi ya ba wa Yarbawa. Yadda kila
To ina amfanin su, gaskiya ne wannan.
Za su tashi tsaye, saboda ka san ba abin da yake cutar da mu Hausawa. Ga shi na wai dan ƙabilan ka ne, ga shi cutar ka yake yi, amma sai ka ce ɗan arewa ne.
Nan Kamaru musulmi aka ba aikin haji, kaji ta gwara aka ba anne ana yi.
Me Idan ba zai taimaki yankinsa ba.
Ba ma tsaro ba, aikin haji ma
Yanzu ka ga kamar shi gwamnan Zamfara da ya fito yake kuka yake ce wa mutane shi wannan abin ya ishe shi, ba shi da abin da zai iya yi saboda shugaban ƙasa jami'an tsaro ba nashi ba ne. To abin da za mu ce masa a nan, ai ya kamata idan ba za ka iya ba ko abin ya fi ƙarfinka, ai ya kamata sai ka sauka. Idan kuma ba za ka sauka ba, to ga wata shawari. Malamai, akwai malamai da sarakuna, su sai yanda kai da su, da talakawa su naka ne. Idan jami'an tsaro ba naka ba ne, to waɗannan al'umma naka ne. Mu nan jihar Gombe da abin ya dame mu lokacin Boko Haram ɗin nan, bom can, bom can. Allah saka wa Ɗankwambo da alkhairi.
Ɗankwambo.
Shi ya tara manyan malamai, alarammomi da almajiransu, a zo nan masallacin sarki duk ranar Lahadi a haɗu, a zo a karanta Ƙur'ani, a yi wurdudduka da niyyan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Gashi alhamdulillah Gombe ta dawo santa ta zaman lafiya a arewa maso gabar. To wannan shawari ne kyauta da ya kamata su ɗauki wannan mataki a koma ga Allah da gaske, ba wai sai addu'a, sai addu'a da ka taɓa da a ce sai addu'a, kuma ba addu'an ake ba, to a yi ta da gaske.
Shikenan.
Duk wanda gwamna ya ɗauki naira miliyan 20, to insha Allah za ta yi abu da yawa fiye da naira biliyan 1000 abin da za ta yi. Da fatan a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
Madalla ɗan uwa aboki Alaramma Malam Bashir daga jihar Gombe. Mun gode. Bismillah.
Dare, ya ayyuka, ya fama da jama'a? To alhamdulillah. To Wannan rikici ne za mu ce na arewa maso gabashin Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda gaskiya abubuwan ne sai a hankali. To sai ka rasa su waye ne masu gaskiya, sojoji ne ko kuma wasu 'yan ta'adda ne? Su suka buƙatar su da su kawo ba su ce ga abin da suke so su ruba su faɗa. Sannan kuma su sojoji a ba su umarni ba a ba su ba. So abin da kawai ya gani ta addu'a, Allah ya kawo mana mafita.
Insha Allah.
Sako daga Abdullahi Alhaji Muhammad aka Ajas daga Damaturu, Yobe State of Nigeria.
Yobe.
Madalla mutanen Damaturu, kuma abun ya gano ku ko?
Assalamu alaikum. Ni ce Habiba Yaya daga Maiduguri. Gaskiya 'yan Boko Haram sun mana ta'adi sosai saboda sun kashe mana ƙannenmu da iyayenmu da yayunmu. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Ya bi mana kuma haƙƙinmu da aka cuce mu.
Sosai kuwa.
Madalla Hajiya Habiba ko daga Maiduguri. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai, barka da warhaka, da fatan dai jama'a kun wuni lafiya ko? Malam Yaya Barista, barka da warhaka da manyan baƙinka, musamman mai suna wato Abubakar Adamu Zaria. Da fatan da an shigo lafiya, ya ruwa kuma?
To,
Ya ruwa, an sha muku fama Allah rufa asiri.
alhamdulillah, kusiri ko.
Allah Allah ba mu abin da za mu iya.
ya kare. Kai.
To, jama'a, abu dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wannan harkar ta'addanci. Shi lamari na wannan abun fa, Malam Yaya Barista, abu ne wanda zan iya ce maka commerce ne, commerce général ne.
Kasuwanci ne.
Eh, kasuwanci gaba ɗaya ne. Dan za ka samu akwai masu hannu dumu-dumu cikin wannan harkar. Ba sa so wannan abun ya shuɗe. Idan muddin wannan abun ya shuɗe fa, asirin zai tonu ne jama'a. Malam Yaya Barista, yau batun wannan abun da yake faruwa, wai ba gwamnati ba, hatta wasu talakawa ma suna da hannu dumu-dumu.
Su ne a gaba ma.
Iya da kyau ka gane duk ƙauyen da kaga an je an kai ma hari, za ka samu ko mai garin ko cikin wani suna da wani informer. Malam Yaya Barista, informer nasu shi ma biyan sa ake. Eh, biyan sa ake. Ka duba kwanakin baya na ji an ce akwai wani mutum iya nan, mu muna cewa da Faransa activiste, waye sunansa ban sani ba, wai an ce ya ce Tinubu ya rasu. Ko ba haka ya ce ba? To amma aka bi diddiginsa har inda yake aka kamo sa. To me yasa su wa'annan mutane, ko me yasa su wa'ancan 'yan ta'addan ba a jin abin da suke gaya ne? In mutum zai zo wannan abin ba a jin sa ne, ba a sauraron sa? Jama'a, a zo bugu ɗaya a buge mutum wai 66. Kuma 66 fa abin da aka samu ne, zai fi hakan. Ni a tunanin zai kai abin 300 ma, ba 66 ba ne, zai fi hakan. Abin sai bayan an mance. Kaga shi gwamna duk ƙarfin gwiwarsa gare fa sai an karya masa gwiwa. Don saboda za ka samu manyansa suna da hannu a cikin wannan lamarin. Kowa iya da wannan hannu a wannan lamarin. Wato abu ne wanda sai dai mu ce a bar wa Allah, zai hukuncinsa. Za a je gaban Allah, zai hukuncinsa. Wannan abun da yake tafiya, Malam Yaya, abun da yake tafiya yau shekaru kusan nawa jama'a ce an kasa samun maganin wannan abu, shekaru nawa?
16.
Da yake su gwamnatin can ba da niyya ɗaya suke ba, da niyya biyu suke yi. Nan idan ya da mutane ake yi, ai duk Malam Abubakar ya yi bayani akai, ai yanda shugaban ƙasa zai je daji ya yi komi, su can su yi mana. Su yi can mana, sai dai mutum iya ofis ya tura wasiƙa, mutum iya ofis ya yi magana. To yaushe za a yi wannan abu? Tun lokacin me ake cewa Buhari, manya na da hannu dumu-dumu a cikin wannan abu. An kasa kama wannan abu. To Allah rufa mana asiri, Allah ya kare. Daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Allah kawo mana ƙarshen wannan abu.
To amin.
Madalla, Malam Abubakar Muhammad daga birnin N'Djamena. Ina gaida babban yaya Alhaji Umaru Sanda da yake a jihar Kano. Da fata Allah ya ƙara mashi lafiya da bai ji daɗi ba ko, shugaban Bakandamiya na Kusuri. Malam Abubakar Adamu, shawara ga 'yan Borno, Yobe, Adamawa, Arewa maso gabas, North East.
To alhamdulillahi, Alhaji Haruna Bayarsa, ina da shawarwari da yawa. Ba wai ga 'yan Adamawa ba, ga 'yan Najeriya duka. Kaga Boko Haram wani gadan zare ne aka shirya wasu suka faɗa. Amma ta yaya aka faɗa? Aka yi amfani da malamai masu ilimi. To kaga zafin aƙida na addini babu inda baya kai mutum. Kuma addini kar ka ɗauka cewa wai wanda baya naka Shi bai yi daidai ba. Dole wai misali yanzu sai in ce maka ni ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, ko in baka ɗariƙa kawai ina maka kallon kai ɗan wuta ne, ko kuwa ni ɗan Izala ne, in baka Izala kai ɗan wuta ne, ba daidai ba ne, ko ina Shi'a. Idan kana tafiya da wannan aƙidan, duk inda baka tunani wallahi tana iya kai kana halaka. Sa'an nan kuma ko da gwamnatin Najeriya ba gwamnatin musulunci ba ne, ba za mu yi mata haka. Kaga irin a bar mutane na wa'azi barkatai ɗin nan, wani ya hau kawai ya ɗaure kyamara saboda ya samu dama ya ce da Yahaya Barasa da Malami Abdulkadir duk kafirai ne. Yanzu baka manta ba, a kwanaki akwai wani malami da ya fito yana rantsuwa da Alkur'ani wasu Kabiru Gombe duk kafirai ne. Kiran suna fa ke karara. Haka wannan wani irin cin mutunci ne, wai kai ma in baka yadda ba ma kai kafiri ne. To kaga ire-iren wannan abun idan suka ga samu dama, ka gane ko, ba wai shugabannin Boko Haram ba, shugabannin Alƙa'ida aka ba su za su jagoranta. To saboda haka yana da kyau gwamnati ta kawo malamai na Allah, duk da ita gwamnatin ba na Allah ba ce. Kana fahimta na ko? Su riƙa tace masu wa'azi da wane ne ya dace. Ko da an ba Yahaya Barasa lasisi ya wa'azi, aka ga yayi tabargaza, sai a ƙwace lasisin. Kuma kana hawa mambari kai wa'azi, a yi maka taron da tun da ka fara wa'azi ma ba za ka samu wannan kuɗin ba. To idan ana haka za a samu sauƙi kaɗan. Yanzu in baka misali, wata ake na Rabi'ul Awwal, akwai wanda a wurinsu maulidi halas ne, sun yi da siya su. Akwai wanda kuma su a wurinsu haramun ne, biɗa ne, ba su yadda ba. To kowa sai ya tsaya irin shi matsayin shi, har ka mutu ba za a daina maulidi ba. Ku kana fahimta na? In baka so haka, ni kuma da bana so, har in mutu ba za a bari ba. Kai kuma da kake so, shikenan kai abin ka. Ni da bana so sai in tsaya matsayina. To malamai ma yanzu ka kiyaye, yan siyasa sun mai da su kaman ƙwallon inda, ana bugo su nan, ba za a take ba, ba za a duba ba, kawai za a buga su a koma. Yanzu idan ɗan siyasa ya cuci al'umma ya gama tsaf, sai ya ce ma Yahaya Barasa, ku ne malamai, ku jawo masa aya mai karya jiki, ku jawo masa hadisi mai sa laushin jiki. Saboda haka an kawo mambari a masallacin Juma'a, gwan miliyan 2 kai cefane, ka faɗa musu yin ma shugaba bore haramun ne, yin ma kaza. Kai kuma babu tsoron Allah, sai ka fito kibi-kibi ka duka jawo ayoyi da hadisi, yin ma shugaba bore haramun ne, kaza kaza. Kaga ɗan siyasa yayi amfani da kai. Shi fa ka gane matsiyacin bai kai Ahalari ba, hukumar zaɓe bai kai Kawaidi ba, bai kai Ishimawi ba. Kana fahimta na ko? Takardar sakandare da firamare ya kai, ba kuma Allah a ciki abin da ya kai. Yi amfani da kai ya zirma ka a rami. A ƙarshe yanzu ka duba, akwai masu cewa Muslim Muslim. Sati 2 da ya wuce, ka duba wa'annan dattijan da shekarunsu da kimansu, amma mutanensu sun fara musu bore.
Injiniya yana nuna mana.
Ko ka gane ko? To saboda haka ina jan hankalin 'yan Najeriya su taka tsantsan, su taka sannu da wa'annan. Kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Masu hannu a wannan abun, Allah zai shirye su, Allah ya shirye su. In Allah ba zai shirye su ba, Allah ya haɗa su da bala'in da ya haɗa Adawa da Samudawa da shi. Shine kawai fatan da zan musu.
A taƙaice, shawara a taƙaice, rufewa.
Shawara game da
Shikenan, ka gama? To madalla, mun gode. Malam Abdulkadir.
To, fata na Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Kamar yadda wannan malami ya faɗa, wallahi ya kamata, ai ba shi ya fara ba. Wannan ma ya taɓa yi, shugaban ƙasa Abacha. Ya yi addu'a ya ce a sauke Ƙur'ani, Allah ya kawo, Allah ya zaɓa mana inda Najeriya za ta yi. To yanzu ma na yanzu, duk sarki, duk gwamnan da ya ga abubuwan nan, su wa'annan gwamnoni su tashi su roƙi Allah su gani.
A roƙi Allah da gaske.
Da gaske, a kira mutane, a kira wanda za su yi dan Allah, su roƙi Allah dan Allah, kowa ya yi ka gani. Dan abin ya fi ƙarfin mutane.
To, madalla. Madalla masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin su 'yan uwa da abokan arzikin da muke tare da su, da ku kuma wanda muke tare da ku, Injiniya Adamu Sado da shi babban mai gida Abdullahi Sado da sauran masu kallo da sauraro a duk inda kuke, ni Barista Haruna ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.